Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 52. Taho mu je ɓangaren kaka mu kwana kawai. Nan ɗin me yayi? Wanka nake son yi ne, kuma na san sai na shiga bayin waje. Gashi dare ya so mai, ina jin tsoro. Oke, mu je, nema ina so in tashi sallar dare, kin ga zan fi samun sakewa a can. Eh kam, za ki fi sakewa. Suna fitowa Hamid na fitowa daga ɗakin Momi. Suna haɗa ido Ruma ta koma da gudu, Little ta rufa mata baya, dan ita bata lura da fitowar Hamid ɗin ba. Shi ko girgiza kai kawai yana murmushi domin lamarin ya bashi dariya. Fitowar da su Ruma basu ba kenan, akan dole Little ta fasa yin wankan. Washe gari aka tashi da biki wanda ya tara jama'a sosai. Bayan sallah azahar aka ɗauki Little zuwa Abuja, dan a can ma wani sabon bikin za a gabatar, inda washe gari iyayensu Aliyu za su tafi can su ɗauko amarya sannan a kawo ta gidan mijinta da ke garin Jos. Ruma kuwa sai washe gari suka wuce, inda ita ma direct suka nufi birnin Gwari. Dangin mahaifinta sun yi farin cikin ganinta, dama suna shirin tahowa Kaduna don a bikin a gidan Momi, sai kuma gashi an hutar da su an kawo musu ita. Wannan shine zuwan Ruma na farko mahaifarta, domin ko da baba ya rasu bata samu damar zuwa ba saboda tana tsakiyar karatu. Mutane da yawa da sun shigo, ganin Ruma sai ya sa su fashe da kuka saboda tuno mahaifinta da suke, duk da basu yi kama ba ko da a farce. Amma kafin babanta ya rasu ya bar tarihi, domin da girmansa ya riƙa zuwa ɗaukar karatun addini, sannan Allah ya buɗe masa ƙwaƙwalwarsa ya riƙa fahimta fiye da sanda ma yake yaro. Ya zamo abokin kowa a garin, rayuwar da ya fuskanta a baya ta sauya shi, ya koma mutumin kirki. Ruma ta ga dangi masu yawa, sai hakan ya sa ta farin ciki. Kwanaki 2 aka ɗauka ana biki sannan suka dawo gidan Momi. Bayan nasiha daga bakin Momi da Daɗi, da yammaci aka sada ta da gidan mijinta, wanda ya gina kusa da ginin da ya mallaka wa Ruma. Ginin flat biyu ne manya, komai yana cikin falo. A kowane fat kuma Hamid yana da turaka, sannan suna da tazara da juna, yadda sai idan mutum ya so tashin hankali da ɗan uwansa ne zai tako. Labiba ta riga Ruma tarewa, kuma ‘yan uwanta sun zo duk da suna bikin Little. Ga kuma Basira, Libabatu da Sima sun taimaka gurin ɗebe mata kewa. Maganganun Umma sun shiga kunnuwanta ainin, domin ta jajirce gurin ɓoye halin da take ciki, amma takan fakaici idan jama'a ta ɓoye a toilet ta kuka sannan ta fito ta gyara fuskarta. Sima da Libabatu sun fahimci abin da yake yawan sa ta shiga toilet. Da haka suka ja ta cikin garden, suka yi ta bata baki, ta fashe da kuka, kuma ba su hana ta ba, don sun san hakan zai taimaka gurin sanyaya mata zuciya. Hayaniyar kawo Ruma ne ya sa jikin Labiba ya ɗauki rawa. Sima wadda ta rage ita kaɗai ce bata tafi ba, ta soma ambatan kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A take Labiba ta amshe tana ta ambato, hawa yana bin kuncinta. Sima, ba zan iya ba, ki bari kawai gobe in bi ki gida mu koma. Wallahi ina cikin fargabar fuskantar kishi da yarinyar can, wadda so da ƙaunarta ya gama mamaye zuciyar Honi. Allah sai yanzu nake gane alkunya kawai yake min, amma na jima da fita a ransa. Girman alkawari kawai ya sa auren mu ya kullu. Ba na son jin irin waɗannan kalaman daga bakin ki da ya. Ki fawwala Allah dukkanin lamuranki. Ki zauna da ita da zuciya ɗaya, insha Allahu za ki ga amfaninsa. Motsa kai kawai ta yi, amma tana jin da kamar wuya ta iya wannan haƙurin da ake ta faɗa mata ta yi. Ruma ko saboda kuka muryar ta har ta dishe. Ko yanzu kankama take da Momi ta hana ta tafiya. Wani Aminatu, mai dota ya kike so in miki ne? Kin ce ba za ki taho ba sai da ni. Na zo kuma kin riƙe ni. Shin so kike in kwana a gidan naki koya? Mu zauna tare Momi, ta faɗa can ƙasa. Aiko da an kira ni mahaukaciyar uwa mai taya ‘yarta zaman aure. A'a Momi, ai gobe za ki tafi. Dota, kin san Allah ki fita daga idanuna a rufe? Shin tsakanin Hamid da Labiban waye bakonki a cikinsu? Ni dai Momi ki kwana. To zan kwana, sai ki gyara min gurin kwana. Da gaske za ki kwana Momi? Eh, amma idan bana cikin hayyacina. Kuka ta kuma fashewa da shi, Momi bata kula ta ba, ta kira namba Hamid. Lokacin ya shigo gidan kenan zai yi fakin. Momi gani a gidan, bari in ƙaraso fat ɗin. A'a, ka tafi fat ɗin Labiba, ga nan zuwa mu same ka. To Momi, taho mu tafi fat ɗin Labiba, ina da magana da zan yi da ku. Ba musu Ruma ta tashi suka fito, inda suka samu Mama Mero tare da ƙanwar babanta mai suna Nafi da Inna Hure suna jiran fitowarsu. Shigowar Hamid falon Labiba ya sa Sima miƙewa tare da ya masa sani da zuwa. Ba tare da ta jira komai ba ta fice, hakan kuma ya sa Labiba ta fashe da kuka mai sauti. Rungume ta Hamidu yana ɗan bubuga bayanta ba tare da ya ce mata komai ba, dan ya san komai zai faɗa a yanzu ba za ta fahimta ba. Sallamar su Momi ya sa ya zaunar da ita akan kushin, sannan ya ba su izinin shigowa. Ruma na manne a jikin Momi suka samu wuri suka zauna. Labiba ta sauko ta gaida su, sannan ta samu guri a ƙasa ta zauna. Tana sata kallon Ruma gaban ta ya tsananta faɗuwa.
Saboda cikar haiba da ta hango a tare da ita. Komi na jikinta ya canza akan yadda ta san shi a baya. Ta riƙa shi. Wai a haka ma kenan bata miƙe tsaye na ganta da kyau ba ta so ma zama mun barazana. Ta faɗa a cikin ranta tana mai jin ɗaci yana mamaye harshenta. Bayan Hamid ya gaishe su, Momi ta yi gyaran murya ta kira sunan Hamid. Ya amsa, ta ce, Hamid, ga nauyi ya kuma hawa kanka. Don haka ka zamo adali don samun kyakkyawar rabo ranar ƙarshe. Ban da cin amana a zamanka da su, duk da na san kai ɗin mai gaskiya ne. Amma ina roƙonka da kai adalci a tsakaninsu, kuma haƙurinka ya fi nasu yawa. Idan sun ɓata maka rai ka sanar min, ban da ɗaukar doka cikin fushi. Don girman Allah Hamid, kada ka bani kunya. Na baka amanar Ruma Sa'u a karo na biyu, sannan a yau na kuma haɗa da Labiba. Ka riƙe su amana don Allah ba don ni ba. Insha Allahu Momi, na amsa da hannu biyu. Allah ya muku albarka. Amin, su Mami Mira suka amsa. Labiba, na'am Momi. Ga ƙanwarki na Ruma, ki riƙe ta kamar little. Idan ta yi ba daidai ba ki tsawatar mata a matsayinki na babba gare ta. Ba zan baki amanarta ba saboda wuya gare ta. Amma ina roƙonki da ki yi haƙuri da ita. Na san dota ciki da bai. Insha Allahu za ki ji daɗin zama da ita. Allah ya haɗa kanku ku zame mijinku inuwa alkhairi. Amin, Labiba ta amsa tana jan hanci. Numfashi Momi ta ja sannan ta shafa fuskar Ruma ta ce, Ruma Sa'u. Shiru bata amsa ba sai ajiyar zuciya kawai take. Ruma Sa'u, ta kuma ambata har lokacin tana shafar fuskarta wadda take jike da hawaye. Na'am Momi, ta amsa da dushewar murya. Ke aiki da dukkanin abin da na sanar miki. Kada ki bari na ji an samu matsala daga gare ki. Kin ji ko? Da kai ta amsa mata. Allah ya cika rayuwarku da ni'imomi. Amin. Daga nan Mama Mera ta yi nata nasihar. Gwaggo na fi tare da Inna Hura duk suka yi nasu. A ƙarshe suka yi wa Labiba sallama, suka fito suka mai da Ruma ɗakinta. Inda ta ƙi sakin Momi, sai da Hamid ya zo ya janye ta, ya tura ta cikin ɗakinta. Momi na jiyo ihunta ta fice da sauri tana share hawaye. Uncle, ka rabu da ni dan Allah na bi Momi na. Wallahi na fasa auren. Na bar wa Anti Labi kai. Ban son ka abokin rayuwa. Abin da Ruma take ta faɗa kenan cikin gunjin kuka tare da kai masa duka ta duk inda ta samu. A ƙirjinsa ya sa ta yi matse ta da ƙarfi wanda sai da ta ƙwalla ƙara tare da ƙoƙarin kubcewa, amma ta kasa. Uncle, dan Allah kada ka fasa min ƙirji, ta faɗa numfashinta na ɗaukewa. Bakinta ya laluba ya kulle da nasa. Tsawon lokaci yana manne da ita har sai da ya ji ta yi laƙwas tukunna, ta daina ƙoƙarin kubcewa, sannan ya zare bakinsa, ya sauke dab da kunnenta ya soma magana. Ina son mai Ruma, ina son ta abokiyar rayuwa har abada, ina son ta da ƙaunarta mara iyaka. Na soma ƙaunar Ruma tun ganin farko da na mata, kuma zan ci gaba da santa da ƙaunarta har zuwa ƙarshen rayuwata. I love you Ruma, I love you, I love you so much. Ya kai ƙarshen zancen cikin amo mai sauti. Ƙanƙame shi tai tana jan numfashi cikin jinta a wani irin yanayi mai wuyar fassara, domin wannan kalma ta jima tana son ta ji ta daga bakinsa. Shin Ruma tana son Hamid kuwa? Shiru tai, sai ya ɗan latsa cikinta da hannayensa biyu, yana kallon fuskarta. Amsa min matar Hamidu. Bacci zan yi. Yanzu ba lokacin bacci ba ne, don an kusa kiran sallah magariba. To na gaji, ina so in huta. Aikin me kika yi? Turo baki ta yi, ba zato ta ji leɓensa a kan nata. Ta ware idanu, shi kuma ya kanne mata ido ɗaya, sai lamarin ya bata dariya. Ta hanzarin janyewa ta koma bakin gado ta zauna, tare da sunkuya da kanta cikin murza yatsun hannunta. Shi ma zama ya a gefenta, sannan ya sa hannayensa guda biyu ya zagaye ƙugunta. Ya ɗan matsa gefen cikinta kaɗan. Uncle ka bari. Me na miki? Ya faɗa yana laso wuyanta. Zabura ta za ta zille ta gudu ya riƙe ta sosai. Uncle ni dai ka bari, ta faɗa cikin shagwaɓa. Sorry na bari. Tashi mu je ki yi alaula, lokacin sallah na gabatowa. Ni ina hutu. Ok, to tashi mu je na haɗa miki ruwan wanka. Sai an jima zan yi. Kiss ya sauke mata a kumatu, sannan ya miƙe ya tsira mata idanu. Ita kuma ta sunkuyar da kai gabanta na faɗuwa kada ya gano ƙaryar da ta yi masa. Murmushi mai sauti yayi, ta ɗago idanunsa suka sarƙe da na juna. Ki tashi ki je ki alwala ki sallah, ni ma zan wuce masallaci ne. Yana faɗan hakan bai jira amsar ta ba ya fice. Ta turo baki tana ƙunƙuni, sannan ta shige ban ɗaki. Ruwan wanka ta haɗa, ta zuba turarurrukan wanka, ta shiga ta limshe idanu tana hasko lamarin aurenta da Hamid kamar a fim. Ikon Allah kenan, wanda ba shi da iyaka, ta faɗa a cikin ranta. Hamid ko yana fita ɓangaren Labiba ya shiga. A yadda ya bata a falo tana kuka lokacin da su Momi suka kira shi ya zo ya amshi Ruma, a haka ya dawo ya same ta. Dan ne ɓacin ransa ya saboda zuwa lokacin ya soma gajiya da lamarinta. Eh, kishi ibada ne. Dan matan manzanni da sahabbai tare da magabata na ƙwarai sun gudanar da kishi, amma bai taɓa jin hikaya mai irin kishin Labiba ba.
Gabanta ya sunkuya ya kamo ta. Ta tashi zaune tare da faɗa jikinsa, ta saki kuka cikin dishewar murya domin har muryarta ta daina fitowa. Afuwan Malabi, wallahi ba zan cutar da ke ba. Dan Allah ki sa zuciyarki salama, ki zauna lafiya da Ruma. Ku zame min inuwa alkhairi, in yi ta shaƙa zuciyata na cika da ƙaunar ku, bakina kuma ya ta sa muku albarka mara yankewa. Lafiya ta a jikinsa tana jan hanci cikin ɗaukewa kukan, wanda zuwa yanzu ta daina jin ɗanɗanon komai a bakinta. Hamidu ya miki alƙawarin ba zai taɓa nuna bambanci a zamantakewarsa da matarsa ba. Idan kin ga na yi abin da ya kauce, wannan ajizanci ne na ɗan adam, amma ba a san raina ba ne. Ina fatan za ki min uzuri idan hakan ta faru. Motsa hannunta ta yi a ƙirjinsa sai ya kai bakinsa ya kamo yatsunta, yana kallon cikin idanunta. Ta limshe ido, sannan ta buɗe baki kaɗan ta ce ina buƙatar mijina yanzu. Sarai ya gano manufarta, amma sai ya nuna bai fahimta ba, inda ya amsa da ni naki ne a koda yaushe diya. Wani mu shiga ɗaki. Masallaci zan je, ke ma ki tashi ki sallah, zan shigo kafin ki kwanta. Daga haka ya sake ta ya fice. Kan kushin ɗin ta koma jagob cikin ƙunar zuci. Kada ki shiga hurumin da kika san haramun ne. Ba dan ni ba Labiba, ki sanya wa zuciyarki haƙuri, ki fidda san rai a cikin lamuranki. Wallahi ni Hamid ina son ki matuƙa. Aurena da Ruma rubutaccen al'amari ne, wanda tun kafin a yi tsiron halittar mu Ubangiji ya wanzar da shi. Ki yi sallah, ki roƙi sauƙi akan Allah ya rage miki zafin kishi. Idan son samu ne ma ki ɗauki Alƙur'ani ki karanta. Ina fatan Allah ya lulluɓe ki da rahamarsa. Amin. Tana gama karanta saƙon Hamid ta ji kuzari ya ziyarci gabbanta, amma sam kishin nan bai ragu ba. Tabbas ya kamata in soma addu'a samun sauƙin kishi, ta faɗa a cikin ranta. Ɗakinta ta shige, ta zarce zuwa toilet cike da jin kuzarin soma aiwatar da addu'ar. Hamid ko sai da ya sallar isha sannan ya baro masallaci. Kiran nambar Khalid yayi. Malam, haka ake yi? Na me fa? Ina jiran ku kuraka ɗakin amarya mana. Dariya Khalid ya fashe da shi, Hamid ya taya shi. Ai ko dole kai ma zancen ya baka dariya. I'm serious, ina jiran ka da kai da brother. Malam, da Allah ka kama kanka tun wuri, dan ba inda za mu zo. Au, haka ne ko? To na gode, ni ma lokaci na yana nan zuwa, zan rama. Sai dai ka rama akan Mahmud, amma Khalid ya kulle ƙofa tuni. To ya maka kyau. Eh, ai dama cikin kyau nake angon Ruma. A dai bi ta a sani ban da rawar kai, ehe. Yanke wayare, kamar zai kira Mahmud sai kuma ya fasa don ya san iskancinsa na daban ne. Sai mun zo gobe da safe misalin ƙarfe 11 na safe mu da su Hassanu, don ka san ba kowa ne ga amaryar taka ba. Ya gyaɗa kai bayan ya kammala karanta saƙon, ya taka zuwa bakin titi. Ya amso kajin da ya sa aka gyara masa tare da nama, don ya san Ruma bata damu da cin kaza agric ba. Ya karɓo drinks masu sanyi a wani ɗan madaidaicin supermarket da ya buɗe wa Labiba, wanda yake kan shiga layinsu. Amma bai sanar mata ba tukunna, sai dai ya sa masa suna Bibas Provision. Fat ɗin Ruma ya soma shiga, ya ajiye mata, sannan ya koma ɓangaren Labiba. Lokacin tana gaban madubi tana shirin bacci. A yadda ta amsa masa sallamar kawai ya tabbatar masa da ta sauko. Cikin sassarfa ya isa gare ta ya rungume ta ta baya, ta juyo suka fuskanci juna. Idanunta suka cika da hawaye, sai ya girgiza mata kai, sannan ya taimaka mata ta ƙarasa saka rigar baccin. Suka fito zuwa falo. Shi ya ciyar da ita kazar, tana ta wani langabewa wai bacci take ji. Nan kuwa ya san duk cikin salon kissa ne don ta janye hankalinsa ya manta da Ruma. Haka ya ta biye mata sama da awa 2 yana tare da ita. Ganin take-takenta ba za ta bar sa ya koma gurin Ruma ba, sai ya miƙe tare da cewa mu kwana lafiya matar Hamid. Gobe Talil zai dawo gida saboda ban son ki zauna cikin kaɗaici. Bata amsa shi ba, shi ma kuma bai juyo ba ya fice, saboda ya san idan har ya juyo kuka za ta fashe mishi da shi, abin da baya fatan jinsa. Har cikin zuciyar Hamid bai ɗauka ambatan kalmar kaɗaici zai jefa Labiba a cikin kunci ba, sai dai abin da bai sani ba, wannan kalma ya taimaka gurin maida ta ruwa. Ta yi ta kuka mai sauti ita kaɗai, tana ɗora kalma a mizanin rashin adalci na farko da ya soma nuna mata. Kai, kishi babban ciwo ne, mai mai da wasu matan mahaukatan ƙarfi da yaji. Allah ka bamu mai sauƙi. Ruma ce zaune a falo cikin kayan bacci masu laushi, riga da wando, wanda suka bi jikinta suka lafe. Ti ta haɗa tana sha tare da gasasshen naman. Ƙamshin turaren da ta yi amfani da shi ya sha kayan lumshe ido yana mai jin wata irin sha'awa. Uncle, ka koma gurin matarka, zan iya kwana ni kaɗai. Ruma ta faɗa hakan ba tare da ta dube shi ba. Ta kowa ya so mai gare ta fuska a haɗe, sai ta ɗaga masa hannu. Uncle, irin adalcin da mummy ta ce ka yi tsakanin mu kenan? Abin mamaki sai ya samu kansa da tsayawa yana kallonta. Zuciyarsa na maimaita masa tambaya cikin son gano abin da ya aikata mata mara kyau. Wallahi na bar mata kai, ka koma gare ta, ba ni da damuwa. Ta kuma faɗa hankali kwance. Tashi mai sallah, ba na son kishin hauka. Ya samu kansa da faɗar hakan. Bata motsa ba, ta ci gaba da shan tea ɗinta. Ya gyara tsayuwa ya zuba mata idanu. Bayan ta kammala ta nufi kicin. Bata jima ba ta dawo ɗauke da tea da kek.
Ta ajiye a kan dining. Ta zauna ta fito da tsokar kazan nan ta jera a plate. Sannan ta nufo inda yake tsaye. Ta ɗan rusuna cikin laushin murya ta ce, "Uncle, zo ka ci abinci. Na san kana tare da yunwa don idanuwanka sun nuna hakan." Dafa kanta ya ba tare da ya ce komai ba. "Afuwan uncle, idan kalamai na sun ɓata maka rai ka yi haƙuri. Wallahi na kasa dannewa ne. Amma nan gaba zan yi ƙoƙarin ganin na maida shi ba komai ba, kamar da yadda momi ta tunasar da ni." Renon momi kenan. Ubangiji ya baki ikon koyi da halinta baki ɗaya. Amin, ta amsa da murmushi. Daga haka ya zauna ta soma bashi naman a baki, sai hakan ya burge shi, yana mamakin hankalinta. Abin da ya kamata a ce shi ya mata a matsayinta na amarya shine ita take masa. Sosai lamarin ya tuno masa da zamansu na UK mai cike da nishaɗi. Matar uncle, ya faɗa hakan cikin jan kumatunta. Ware masa idanu tai wanda fatarsa ta ɗan kumbura. Sannan ta juya su ta ce, "Ni ba matar mijin wata bace." Mai Ruma manya, kalar kishinki daban ne da na wasu matan. Ni ba na kishin kowa, uncle. Anya ba kya kishi na kika ce in ko? Uncle, na ce ka yi haƙuri kuma na daina. Lallai Ruma ta daban ce, yau kaɗai na so mu bambance halinsu. Ya Allah ka sa ta ɗore a hakan. Ya faɗa a cikin ransa yana mai kallon fuskarta cikin murmushi. Uncle, ina jin bacci, kai ma ka tafi ɗakinka, don Allah kar ka zo ɗakina. Saboda me ba kya so in zo? Shiru dai kanta a sunkuye. Ba kya son Hamid? Dole aka yi miki ko? Idan na ce ba na son ka uncle, na zama butul mai mance alkhairi. Uncle, ina son ka fiye da yadda kake so na. Don haka ka cire kalmar cewa an yi min dole akan aurenka. Na gode Ruma, amma meye dalilin ki na rashin buƙatar ziyara ta zuwa ɗakin ki? Uncle, ban da abin da zan baka a matsayin tukuicin ƙauna. A yanzu fa bani da bambanci da bazawara. A wani babu ma gara bazawara tunda ita raya sunnar aure tai. Kallanta yake ba ko kiftawa, sai ga hawa ya soma bin kuncinta. Ta ruga da gudu ta faɗa ɗakinta, ta zube akan gado ta saki kuka mai sauti cike da tausayin kanta. Shi ma ɗakinsa ya nufa cike da jin haushin kalaman Ruma, shi yasa bai bi bayanta ba. Wanka yi, ya shafa lotion kaɗan, ya feshe jikinsa da turarurruka, sannan ya saka boxers da jallabiya, ya fito zuwa ɗakinta. Har lokacin tana kwance akan gado tana aikin kuka. Tashi ki yi alaula, ya faɗa cikin kaushin murya. Tana haɗa hanya ta nufi bayi, ba jimawa ta fito ta zura dogon hijabi. Sallar ya ja su raka'a biyu, suna idarwa ta haye gado ba tare da ta jira sun shafa addu'a ba, haka bata cire hijabin ba. Ya jima zaune yana addu'o'i kafin ya shafa, sannan ya fice ya kulle ko ina tare da tofe ƙofofin da addu'a har zuwa ɗakin su. Tsirawa fuskar ta idanu yayi, yana son barinta ta yi bacci, amma wani sashi na zuciyarsa na ingiza shi da ya raya daren amarcin su, wanda hakan babban sunna ce. A jiya zuciya saki mai sauti, ya latsa makunnin wuta ya kashe mai hasken tare da kunna mara haske, sannan ya hawo kan gadon. Ya tsaya shiru yana kallon hawa da saukan numfashinta kamar mai kirgawa. Can ya ɗan ja kumatunta a hankali, sai kuma ya janye hannunsa da sauri kamar mai tsoro. Ruma dai tana jinsa amma ta lamo kamar mai bacci.
Ta Ruma amarya, ai tashi ma zaki wallahi. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.